Hajiya, do Allah do Annabi ayi haƙuri. Wannan abun ya riga ya faru. Insha Allah kuma hakan ba zai sake faruwa ba. Ayi haƙuri, kuskure ne.
A gaskiya Adnan, ya zama wajibi ka fi ƙarfin gidanka, domin ni ba zan yarda da duka ba. Saboda haka duk lokacin da matarka ta sake dukan mai ya, ba zan yarda ba. Wallahi zan kai ta ƙara sai inda ƙarfi na ya ƙare. Domin tun da abin da ya faru ɓoye ta gata nan muke yi. Saboda ‘yan uwanta maza an suka ga irin wannan kumburin da yake fuskata ba yadda za su yi ba. In mu mun amince shi su ba su yadda ba.
A yi haƙuri Hajiya. Hakan ma ya faru ne bisa kuskure. Kuma ina tabbatar miki da cewa an yi na farko an yi na ƙarshe ba za a ƙara ban Allah yadda zan ɗau mataki a kai.
Shi kenan. Allah ya sa mu dace. Amma ka yi ƙoƙari ka zama namiji a gidanka. Saboda duka a cikin zamantakewa aure gaskiya akwai matsala. To, ni barin ta shi tafi. Ku gaida gida.
Amaryanmu, wannan abin ya riga ya faru. Ki ƙara haƙuri. Komai mai wucewa ne.
Ai gwanda ka taimaka min ka bata mu. Saboda tun da wannan abin ya faru bibi ta ɗauke mu wuta na kasa gane kanta gaba ɗaya.
Ko?
Ko kiran ta fa ne a waya ta ɗaga. Ka ganin ta sani a cikin wani hali dubu yana da Allah duk na rami rigan ma kaga ta mun yawa.
Gaskiya.
Ki yi haƙuri. Ai na gaya miki cewa ya wuce kuma ba za a ƙara ba in Allah ya yarda. Ta fi ƙi haƙuri. Ko sai na liƙa inda ne.
Ha, to wannan abu mai sauƙi. Kana neman biza ni kuma ba sai mu nemo tiket ba. Ka dushe.
To mu je maka.
To ke kuma ai sai ki amsa masa kawai sai ki ce maf kardiya.
Yawwa.
Tunda soyayyar dangi ko?
Eh, yawwa. Ai ta yi murmushi.
Ke ma kin san Umma ba za ta goya maki baya ba. Me yasa kika je wajenta? Aikin banza. Kalli yanda idonki ya ja kina ta kuka akan wani ɗa namiji. Wallahi kin ba da mata. Ke da zaki tashi ki zage ki jajirce ki ci mara ki ƙwace mijinki, amma kin zauna kina ta kuka.
Wai me yasa ba zan yi kuka ba ne Maimuna? Bayan ke kika bani shawarar nan na ɗauka, na je gidansu na cashe mata, sannan kuma bala'i ya shiga ciki. Saboda me zaki ce kan na yi kuka Maimuna? Kina ganin Adnan ko kallo na baya yi.
To sai me? Sai me dan baya kallon ki? Ai ko yanzu kasuwa ta watse dan koli ya ci riba. Ai hakan da kika yi zai nuna mata ko ta shigo gidan ta san babu zaman lafiya. Ballantana kuma ma ba za ta shigo gidan ba.
Ba gaskiya ba ne, abu ya zo ending, ya zo ƙarshe fa. Maimuna ni gaba ɗaya fa na sare, na sare wallahi.
Ke da Allah gafara can. Faɗuwar gaba asaran ɗa namiji. Zan baki wata shawara. Idan kin ga zaki iya ɗauka to, in kin ga kuma ba za ki iya ba shikenan, ya rage gare ki.
Wai wane irin magana ne ba zan iya ɗaukar shawaranki ba Maimuna? Ki bani kowane iri ne, matuƙar zan cika burina. Adnan ya zama mallaki na ni kaɗai zan ɗauka.
Matso da kunnen ki kiji. Ko baki fahimta ba?
Na gane ta. Na gode. Wallahi Maimuna tun da abin da ya faru sai yau ne kaɗai na ji sanyi a cikin zuciyata.
Shiru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wannan ba gaskiya ba ne. Kai. Mama! Mama!
Lafiya Halima, me ya faru?
Mama, karanta test ɗin nan ki gani.
A'a, ai kin san idan na ba abin nan. Karanto min ji menene?
Kin san test ɗin da aka yi mini?
A'a.
Wai Adnan yana ɗauke da cutar ƙwayan ƙanjamau mai karya garkuwan jiki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai, gashi test ɗin da aka yi min kenan ai.
Kanjamau? A shikenan, shikenan ba aure.
Allah ya taimake ki baki shiga ba. Can shi kuma ya je ya karata da kanjamau ɗinsa. Ai ni Allah na gode ma da wannan yarinya bata shiga ta je ta yayi boje raba ba. A kiwa Allah godiya da Allah ya taƙaita wahala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai ni yarinya na Lima za ta kalla? Ta ce wai sai mun je mun yi test sannan za a yi magana aure? Wani ai da raini a ciki. Wani irin abu ne wannan? Wato ba yarda kenan?
Abokina, ba za a yi haka ba. Wato abin da za ku kula shi ne idan rai ya ɓaci ba a so hankali ya gushe. Menene ya kawo magana za ka fasa aurenta? A'a. Ni ban ga laifin Lima ba. Saboda abin da ta yi, ta yi shi ne akan turbar daidai. Shi aure ai dole sai an haɗa da bincike. To don ta binciko wani abu, kaga ai ta yi daidai. In ni ne kai, zan yadda a yi gwajin nan. Ka ɗauke ta ku je asibiti a gwada ka a gwada ta. Wannan zai ƙara tabbatar mata da cewa wane ne Adnan.
Na riga na gane wannan maganar ba yadda a ciki. Inda akwai yadda me zai kawo magana je a test? Kawai na haƙura ta je can ta yi aurenta a wani guri, ni ma in je in yi aure.
Look Adnan, please think positive and act positively. Na farko shine idan kuka je kuka yi test ɗin nan zai ƙara tabbatarwa da al'umma wanda suka saka mata ido cewar mijin da za ta aura ba mai laifi ba ne. Kuma ka ba mara kunya, kuma kai kanka a kankin kanka za ka ƙara yadda da ita, ita ma za ta ƙara yadda da kai, shakuwa za ta ƙara ƙaruwa. Wannan ni zan bar shi kawai a makirce-makirce da ake so a haɗa tsakanin wanda masoya. Amma ya ka gani?
Na ji za a yi test. Amma fa akwai maganganu bayan an yi test.
Na san jaridu za su fito kan. Amma ni dai a yi mun wannan kawai shi kenan an gama wallahi.
Na rantse maka da girman Allah test aka yi mini. Aka ce wai kana ɗauke da cutar ƙanjamau. Shi ne Hajiya ta ce ita san ba za ta yadda ba. Sai ta zo an yi gwaji.
Wato shine shi ke gaya mun dan muke da ni ba ko?
Ba wai ban ki gaya maka ba ne. Kawai na ga baka fahimce ni ba ne shi yasa.
Bari ɗau namba wanda ya turo.
Ai ko ka kira nan ba zai shiga ba. Tun sanda aka yi min test na yi ƙoƙarin kiran nan ba. Ko na kira baya shiga.
Karki damu, na san me zan yi, in san wata ba san wata ba.
Congratulations yallaɓai. Tabbas baka da cuta mai karya garkuwar jiki.
Alhamdulillah.
Likita ne kuma fa.
Ke kuma fa? You are HIV negative.
Alhamdulillah. Kaga yanzu sai mu je mu fara shirye-shiryen biki dan yanzu biki ya rage sauran sati 2. Kaga ko batun ƙunshi ma ban yi magana ba.
Ke da wa? Ai babu yadda tsakanin da ke.
Haba Adina. Ya za ka ce min haka? Dan Allah ka rufa min asiri.
Lima, an wuce gurin.
Dan Allah dan annabi ka rufa min asiri. Shiga.
Mubina! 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 Wato ta hanyar da kika bullo yanzu kenan? Wai ni saboda ba kya so in yi aure za ki je ki yi yarfa ki ce wai ina da kanjamau. Saboda kiga cewa ba za a yi auren ba ko? To kin yi kuskure, kin faɗi. Aure ko kina so ko ba kya so, sati mai zuwa war haka an ɗaura aure.
Ni fa ban gane me kake nufi ba. Ka shigo sai hayaniya kake kana surutu.
Ai ba za ki taɓa ganewa ba saboda ba kya so a gane. Amma kuma an gano ɗin. Da ke da ƙawarki Maimuna kuka ɗauki tsohon layin ta kuka tura wa Halima text akan ina da ƙanjamau saboda Halima hankalin ta tashi ta ce ta fasa aure ko?
To ni wannan toshewa basira ta kuma na kasa gane ta. Kun manta cewa shi layi yana da rajista ne? Idan mata daina amfani da layin, ai ta taɓa kira da layin, kuma layin ma ita ma wasu sun taɓa kiranta da shi. A halin da ake ciki yanzu, ƙawarki tana can hannun hukuma.
Wai kai dan Allah dan Annabi Adnan, kai wane irin mutum ne? Kai wane irin mutum ne? Na sha faɗa maka fa cewa ni ba zan iya zama da kishi a cikin gidan nan ba, amma ka gagara fahimta ta. Na ce ka sake ni, ka ƙi ka sake ni. Ya kake so na maka ne?
To sai ayi kenan.
To ka sake ni.
Ha ba, ai biki sabo wallahi. Biki son sake ki ba. Zama a gidan nan ko kina so ko ba kina so kin zauna, kuma sai na yi aure a cikin gidan nan.
Wallahi baka isa ba. Na rantse da Allah baka isa ba Adnan. In dai har kaga ka zauna da wani abu guda biyu a cikin gidan nan, to wallahi silifas ɗinka ne, amma ba dai mata ba. Sai dai ka zaɓa ko ni ko ita.
To shikenan. Idan na auro sai ki abin da zaki.
Za ka yi ko? Allah ya ba da sa'a. Ka yi.
Aisha, ina Haliman take ne?
Tana ciki.
To ki je ki ce mata taimaka ta fito mana, ga mutane duka an haɗu, yamma tana yi.
Ɗazun dai na shiga ɗakin ta na tarar da ita suna jiran mai ƙunshi.
To.
Ita da ƙawayenta.
To maza ki shiga ki gaya mata cewa an haɗu, ga yamma tana yi.
To shikenan.
Ni ba na son komi aiki a dinga nawa.
Halima amarya. Allah ya yi lokaci ya yi.
Ah, baby ba sanya da kin je gidan Adanan ki zage dantse ki kwaci yancin ki a gurin matarsa, sai mijinki ya da hannunki.
Ku dai zuba ido ku yi kallo.
To muna nan muna kallo, Allah sa maka alkhairi.
Kun yi waya da mutumin kuwa?
La, kin ga yanzu nake cewa zan kira shi, ina ma waya na yake.
Liƙi haddan da dala ma zaki sha liƙi ba da naira ba. Saboda ga nan na tare da Alhaji Nuraini mai dala. Ƙwarai kuwa. To shi kenan, bari in je shirya.
Ai wani abu da za a yi. Fenta gurin za a yi rai.
Yau, shi ka gani.
Sosai ma kuwa.
Wani aka shirya ne mu ba sanar mana da
Ai duk abin da ya kamata a shirya an gama shiryawa. Kayan kiɗa waye gashi nan. Sannan kuma ina wannan DJ nan da ke tashi SRK ke SRK.
Dan kulullubi.
To shi na shi muka
Ni dai waƙar da nake so a baje a wannan gurin ita ce.
Kujerar zaman gida ne ko kujerar tsakar gida?
Tsakar gida mu gaya za ka zauna ba.
Na gane.
So nake in gaya za ku zauna da kai da ita.
Haka da ma ai. Na gama shirya.
Kaga mutum fa gaba ɗaya fara ta canza.
Ba Kai?
Allah ba. Bari yanzu in shiga wanka ko kuma sai ku shirya ne sosai mu haɗa abinci. Dan Allah ban da ɓata lokaci.
Baka da matsala nan.
Babu wani abu. To amma kai ma fa kakka ɓata mana lokacin.
A'a, mu dai mu je mu Abokina.
Yawa. Bari sa gaskiya sa hula saboda yau ka san rana ce ta musamman. Ina matuƙar farin ciki da wannan biki.
Dan Allah.
Ya kake ganin na sa babbar riga?
A kan fa ka je ka auro ta Alhaji Bukar.